Salamu alaikum. Lafiya? Okay. Kinga. Dama na faɗa miki cewa zan yi dare. Tun kafin yi dare. Ai ina ganin ba abin da ya kamata a ce kin ɓata rai ba ne ko?
Amma ka ce min zaka je gurin karuwa? Ko ka faɗa mini?
Bilkisu, ni kike faɗa ma irin wannan magana? Yau bakinki nake kallon idona ya ce min na je wurin karuwa?
Ƙarya ne maka? Ba gurin karuwan ka je ba?
Ban ma san abin da kike nufi ba. Kinga, fito min a mutum me kike nufi.
Yanzu ka gane abin da nake nufi?
Wane ne ya turo miki wannan hoton? Wallahi kowa ya munafiki ne, so kawai yake shiga tsakanina da ke. Waye?
Ni ce munafuka kenan, domin ni ce na ɗauke shi da hannuna. Wallahi ka bani mamaki. Ban taɓa tunanin za ka yi min haka ba. Ka cuce ni. Amma kanka ka cuta ba ne ka cuta ba. Babu abin da zaka gaya min. Babu abin da zaka gaya min wallahi. Duk abin da zaka gaya min ƙarya ce, ba abin da zaka gaya min.
Kina dai ƙoƙari a makaranta ko? Kina yi ko? To haka ake so. Kin ji ki dage da karatu, kin ji ko?
Sannu. Ana ɗan fira ne? Yau ba a yi breakfast ba ne a gidan nan?
Ai ban yi da kai ba.
Shikenan. Ni zan tafi wurin aiki. Na tafi. Husna, ba za ki yi wa abbanki bye bye ba?
Ba kai ne ba ka sa Momi kuka?
Gidan miji wani sashi na ɗaukaka ne. Ita iza wata sufa ta bil'adam ne. Wata mata ita da mijinta suna a zaune. Ta kama zargi akan abin da ba hakan ba.
Salamu alaikum. Me zan gani? Ke me ya faru haka kika zauna kina kuka, mutuwa aka yi?
Falmata, Abdul ya ci amanata. Abdul ya ci amanata, Falmata, abin da ke faɗa ashe gaskiya ne.
Kai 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 kai. Wallahi kin bani mamaki. Allah wadare wadaran naka ya lalace. Aikin banza. Aikin banza sai ɗan lambu ya ɗibi ruwa a ƙasa ya zubar da shi a ƙasa. Yanzu ke akan da ɗa namijin kika zauna kike wannan kuka, kika wani hargitso ne daga gida, kika doka min waya na taho, ni na ɗauka ma wani abu ya faru. Ashe akan ɗa namiji kike zauna kike zubar da hawaye kina ɓata wa kanki lokaci. Wallahi ni ban ga ɗa namijin da zan zauna in zubar mai da hawaye ba, babu shi ba a halicce shi ba wallahi.
Ki duba yadda muke soyayya ni da Abdul ya ci amana ta, wallahi ya bani mamaki. Ban taɓa tunanin Abdul zai min haka ba, Falmata.
Mutum in ya maki ba sai kirama ba. Kirama ke ma sai ku yi wanwan ke da shi.
Kina nufin ni ma in mishi abin da ya min?
A'a, ba haka nake nufi ba, wa iyazu billahi. Abin da nake nufi, ke ma ki dinga mai abin da ya yi maki, ki dinga mai ta ƙasa. Ki dinga gasa mai aya a hannu har sai ya gane kuransa.
To ai ni ban san yadda zan yi ba.
Ba ki sani ba? Naki wasa ne. Bari in faɗa miki makamin maza.
Da suke amfani da shi idan suna son su cuci mace ko kuma su hana ta ɗaukan fansa. Idan suka yi maki abu, idan kin ce za ki rama, sai su ce wai mala'iku suna tsine maki. To su sanda suke maka, su mala'ikun shi masa albarka suke? Wallahi kake yadda da wannan. Kul ki tashi ki jajirce ki karɓan makanki yanci.
Kuma haka ne.
Sai ya taka tunda ita shashasha ce, wallahi sai na
Gidan miji wani sashi na ɗaukaka ne. Ita iza wata sufa ta bil'adam ne. Wata mata ita da mijinta suna a zaune. Ta kama zargi akan abin da ba hakan ba.
Ina gidan mijina, na ga abin da ban zata ba. Ina gidan mijina, na ga abin da ban tuno ba. Gani ya kori ji, ba magana cikin zato ba. Ra'ayin la'aini, ba maganar raɗe-raɗi ba.
Mami, ana kira a waya.
Na ce ki ƙyale ba?
Mami, Daddy ne fa.
Ki koma na ce, ha?
Bari in faɗa miki makamin maza da suke amfani da shi idan suna son su cuci mace ko kuma su hana ta ɗaukan fansa. Idan suka yi maki abu, idan kin ce za ki rama, sai su ce wai mala'iku suna tsine maki. To su sanda suke maka, su mala'ikun shi masa albarka suke? Wallahi kake yadda da wannan. Kul ki tashi ki jajirce ki karɓan makanki yanci.
Husna, zo mu kwanta.
Mummy, wai yau Daddy ba zai dawo ba?
Kar ki sake min maganar daɗi.
Ashe baki da mutunci? Ashe baki da mutunci, baki da kirki?
Kaga malam, kar ka zubar min da mutunci a gaban yarmu. Ko da yake daman can ba mutuncin gare ka ba, saboda ta ga abin da kai.
Shikenan na ji. Bani makulli, bani makulli na ce miki.
Gidan miji wani sashi na ɗaukaka ne. Ita iza wata sufa ta bil'adam ne. Wata mata ita da mijinta suna a zaune. Ta kama zargi.
Ya miki yau. Shikenan kin ji daɗi, kin tarwatsa min rayuwar aure na, kin lalata min dukkanin farin cikin da ke gidana. Na gode, Allah saka da alkhairi.
In ban da rashin mutunci yarinyar nan marar mutunci na aka ta ajiye yaran nan batun yana wata 7. Ai in ni ne wallahi sai na mata gware.
To ya zan yi?
In ban da Allah ya neme ne mai rayawa kalli yaro yayi lafiya yanzu.
Shine baban.
Wata 7 ta ajiye yaro. Ban da rashin mutunci irin.
To ai abin da nake gaya ma shi wannan yaron nan ma dole ake masa ya fito yau.
To ya iya ba dole ba?
Ah, mutumina. Ya aka yi ne? Daga kana ta haɗe rai.
Gabaki ɗaya mata ba su da kirki wallahi, kwata-kwatansu duka.
An zo gurin
faruwa.
Har da 'yar aljanna? 'Yar aljanna.
Ka san Allah to tsaya ka ji. Wallahi ta fara bin hanyar yan wuta.
Tsaya tsaya tsaya.
Bari kan ka fara bayan labari bai ne rikodin. Ka san akwai littafi da nake rubutawa halin su. Dan ne rikodin.
Saboda ma ranar mutuwa ba?
A ina zan manta wannan zance to.
Malam.
Ba waya ba. Kai tsaye a haɗa ta da satellite. Kai tsaye wallahi zan faɗi duk matsalolin. To.
Bana lalle lalle an zo gurin kenan. Baba mu sha. Baba mu sha.
A'a ku tsaya mu kwashi mun su shoki ko ɗaɗɗe ne. Ba mu dan amma dai ci gaba da labarin nan.
A ka dai karya ko?
Wane maganan karyawa mutumin da aka ce ma ya kwana tuwon dare ne bai ci ba. Ka bari mu ji labarin me ya faru da daren mu ji safiya, kalli kayan da ya sa fa.
To ai a hakan ma da za a jajanta mun an fara min dariya ku da za a
Ai a bai kamata ba gaskiya. Bai kamata ba kai ba kai da matarka 'yar wuta ce ga aka bar bashi ya gaya ma 'yar aljanna mai tai.
Kaga a ya fa janye 'yar aljannan nan gaskiya ya fa fasa.